Barkanmu da safiya a cikin shirin nishaɗi. A yau nishaɗin wato ya zo da wani sabon salo, inda yau nake tare da wato mutum biyu, ɗaya daga ɓangaren TikTok, ɗaya kuma mawaƙi ne. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan so ka bayyana mana sunanka. Bari mu fara da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallonmu da saurare, sunana Aliyu Ibrahim Muhammad. A TikTok an fi sani na da Ali Ɗan Sarai.
Masha Allah. To sai kai ɗan gayu.
Assalamu alaikum jama'a mutane na, ina farin ciki da kasancewa da ku a wannan lokacin. Sunana Idris Yakubu Yahaya, kuma an fi sani na a social media da suna Don Swags.
Don Swag, zan dawo zan yi magana akan wannan Don Swag. To Ɗan Sarai, ga ka a cikin shirin nishaɗi. Shirin nishaɗi kuma shiri ne wanda a bisa al'ada yake zama ya tattauna da wato dukkanin wani wanda yake da wata basira da kan waƙa, fim da sauran abubuwan da ya shafi ƙirƙirarriyar fasaha, a tattauna da shi domin misali ya gaya wa 'yan kallo irin abubuwan da suka sa ma ya shiga da kuma abubuwan da yake yi. Yanzu na tabbatar wasu daga cikin masu kallon ka in suka kalle ka a cikin yanayin yadda kuke shirya wannan barkwanci naka, zai yi mamaki ce dama Ɗan Sarai haka yake. To misali, me takaitaccen tarihinka? Takaitacce a minti ɗaya.
To tarihi na, ni an haife ni a Gama, kuma na yi rayuwata a nan. So daga baya na zo na yi aure, na fidda kaina daga Gama. Yanzu da haka ina
Ka bar gidan gado. Masha Allah. Akwai iyali da yara fa?
Akwai iyali, akwai yara.
Masha Allah, to madalla. To Don Swag, kafin zo ka tambaye suna Don Swag, misali takaitaccen tarihi cikin 'yan minti ɗaya.
Ok. Ce ni dai ina zaune a Tudun Wada, Nasarawa Local Government. Sannan I'm a graduate. Na gama karatuna, sannan kuma na tsinci kaina harkar entertainment.
Na gane, za mu zo ga wannan. To Ɗan Sarai, me ya ja hankalinka ka faɗa TikTok? Duk da yake dai ga fim, ga sauran abubuwa da yawa, sukan ji ƙoƙarin cewa bari in je in shiga in yi fim ko in yi a sanni ko wani abu ko kaza. Misali, kai me ya ja hankalinka ce bari ka tafi TikTok?
Gaskiya abin da ya ja hankalina shine TikTok short short abubuwa ne a ciki.
Wato abubuwa marasa tsaho kenan. Kasan nan wasa da Hausa muke magana.
Gaskiya ne, abubuwa ne marasa tsaho a ciki wanda wani in ka kalla zai sa ka nishaɗi, ya burge ka. Ina jin daɗin kallon TikTok.
Tun kafin ka shiga ma.
Tun kafin na shiga. Wannan dalilin ne yasa na ga ina da wani abu, wata gudunmawa da zan iya bayarwa wanda mutane za su so su kalla, su yi nishaɗantu kamar ni ma yadda ake ba nishaɗi. Wannan shine dalili.
Eh, na ga. To a cikin irin misali 'yan wasannin barkwanci da kuke shiryawa na ƴan ƙananan sakanni ko mintuna, kuma kuna aika saƙo ne haka?
Muna aika saƙo, wani na faɗakarwa, wani kuma wanda za a yi a kalla a yi nishaɗi. Mafi yawanci dai abin da muka fi yi kenan.
Na gane, na gane. Bari in juya wurin Don Swag. Don Swag, in an ce Don da Turanci ana nufin wani wanda ya amshaƙin da ya tara kuɗaɗe. Shin to ban sani ba kuma mun gama program ɗin zan biyo Don in karɓi nawa. A ina aka samu wannan suna?
Eh to, watan duba da yanayin da nake zaune a unguwarmu, ban saba irin fito in yi rayuwa da mutane ba a waje, sakamakon ko da yaushe ana kulle ni a gida. To amma kuma sai mutane Yauwa, sai suke gani kamar hakan ai ya zamanto ni ɗan gata.
Saboda tarbiyya, eh. Ok, na ga. To ai gatan aka maka. Ai gata ne, eh.
Wallahi to sakamakon haka shine sanadiyan da na samu suna Don. Shi kuma Swags ɗin gaskiya wani fashion ne a tare da ni wanda kowa ya ga yanayin shigata, duba da yanayin halin da ake ciki a rayuwa, komai ana son abu na zamani.
Gaskiya ne. To ka zamantar da yanayin shigar ka.
Yauwa, to shine
Don da Swag. To misali aka tsinci kai a harkar waƙar hip hop. Hausa hip hop kenan.
Ok, abin da ya faru gaskiya mun samu matsala da wata budurwata.
To fa, eh.
Sabida ita daman ba abin da yake janyo mutum ya tsinci kanshi a duba cikin irin waɗannan abubuwan in ba wani dalili ba. Sai na ga ba hanyar da zan isar da saƙo a san abin da ya faru. Sai na ga taƙaitacce ba yanda zan iya tura in ba ta halin waƙa ba. Sai na yi, amma da ban yi tunanin in tsinci kaina ba. Amma daga fara mata sai na ga kuma Irin abin ya fara nuna Wallahi.
Sai abin ya shiga jikinka. Kai da kai ne ka bada wata ansa, kuma sai abin ya zo shiga jikinka.
Wallahi.
To ban sani ba ko zaka iya dan lissa ka zaka dan iya rerawa masu kallo wannan waƙar ta budurwarka.
Ok, sakamakon shine nake mata magana. Ke ce kawai cikin raina, aurenki shine burina. Ke ce kawai cikin raina, aurenki shine burina. Zan so a ce ki ce, aurenki shine burina. Irin lokacin dutu mun dan samu matsala, ina son ta fuskanta, taƙi.
Eh, ta ƙi.
Sai na yi tunani, to kawai ta yadda fa ita kaɗai ce cikin raina.
Amma da ke burin ka aure ta, kuma ƙarshe gashi yadda aka yi, kuma haka zo ka faɗa a ciki. Wato daga nan dai na fahimce ka, daga nan ka daga wannan waƙar kuma sai ka ji kawai ya kamata ma kana da wani basira da Allah ya ba, kawai ka shiga harkar waƙa kenan.
Mutane suna ta man magana, ai ya kamata da yanayin tone ɗina yana da kyau a ce na ci gaba saboda gida ma, amma ni kamar na fi iya kamar international foreign music.
Na gane.
To sai kuma a hankali na ce kai, duk fa wanda ya bar gida, Gida ya bashi.
gida ya bashi. Gaskiya ne.
Shine to.
Musamman yanzu da al'adunmu muke ƙoƙarin, misali kamar yadda nan mu hasa muna ƙoƙari mu inganta al'adun Hausa. To na da jiyo gare ka, Dan Sarai, a cikin shirya wasan barkwanci na TikTok da kuka shirya, misali wanne ne wanda idan ka tuna har yanzu misali zaka ji yana baka dariya, don na kakan fito a fuskoki kala-kala?
Wato wasan da muka shirya ya nishaɗantar da ni shine wani wasa da muka yi a babu mashi a lokacin da muka fita wasan.
Babu shi a cikin jadawalin wanda za ku ɗauka a ranar.
Jadawalin wanda za mu ɗauka a ranar. Mun je yanayin wurin da muka je, sai muka ga na ga ya kamata na ƙirƙiri wani abu na yi shi. Shine wanda na fito a gurgu.
Gurgu?
Eh, a gurgu. Ni kaina aikin kasa yiwuwa yayi daga farko, saboda 'yan kallo da mu ɗin da muke yi, kowa dariya yake yi.
gane. Ok, da an fara. sai mutane su
Eh, da an fara dariya, saboda yadda nake tafiya guragun da yadda abin yake. Wallahi wannan in na kalle shi ina matuƙar shan dariya ni a karan kaina.
Na gane.
Kuma shine bidiyo na wanda ya tafi kusan ina da 2.3 million viewers.
Wanda suka kalla, mutum miliyan 2 da wani abu.
Wanda suka kalle shi, Eh.
To an ce ana saka irin kamar wasannin barkwanci ko dai wani abu da ake kira content haka, misali in mutum yana saka fayafaye a TikTok ana samun kuɗaɗe. Shin ka kai ga wannan matakin ko dai ana kwata ƙoƙari a kai ga wannan matakin?
Gaskiya ni tun da nake wannan harkar ban taɓa samun wani abu ba.
Daga TikTok?
Daga TikTok. Illa iyaka ma nawa nake sakawa a ciki.
To ba wani alheri misali daga wurin 'yan kallo, misali kamar ce masu comment, wani mutane da suke comment section, masoya?
A gaskiya na samu irin wa'innan abubuwan, saboda wani kai tsaye zai maka direct message, A DM kenan, ya ce ka burge shi, da Allah ka dan tura mai number ka ya dan sa ma wani.
Na gane.
Na dan sassamu irin wa'innan abubuwan.
Na gane.
Although dama kuma ni ina yi ne kawai saboda nishaɗi, in ba da dariya.
Wato, Misali wato kawai nishaɗin son yin ne yasa kake, ba wai dan ka nemi kuɗi ba ne.
A, ba
Tunda ana yin, tunda duk wanda ya kalle ka ya san dai akwai don so. Na dawo ɓangaren ka. Shekarar ka nawa misali da fara waƙar Hausa hip hop?
Gaskiya na ɗauki kusan shekara 7.
Shekara 7. A shekaru 7 nan misali akwai, na ga mawaka kamar na nana wanda suke zuwa biki haka, ana yin wani abu, wani a ce an bashi mota, wani abu ce an bashi kuɗi ko wani abu. Mawaƙan Hausa hip hop akan gayyace su biki ne ko a'a sai dai concert ko wani abu ko kaza?
Eh, gaskiya sakamakon shi hip hop ba irin abu bane ba kamar na sauran waƙa irin na arewa nanaye.
Na gane.
So mafi akasari gaskiya an ba hall ba ko stage, ba a fiya kiran su guri dai biki open space. Mafi akasari dai an guri ne na taro haka na mutane an rufe gurin, za a kira su.
Na gane.
Amma wai gurin biki haka gaskiya ba sa samun dama
Eh, amma akwai misali wani kamar kyauta da ka taɓa samu haka, ko karramawa ko girmamawa wannan?
Eh, akwai. Ya faru irin wani sa'in an ce ko ya ka ga mutum ka raina shi.
Na gane.
Kawai ina zaune aka kira, ban sanya aka yi aka samu namba na ba. Aka ce min ga saƙo, na ce daga wa? Aka ce wani ne yake son gani na. To irin da dai ina jin tsoro saboda baka san mutum ba, ba za ka ce za ka je ba. Na je, suka ce suna da abu rana kaza, saboda haka ga Wani ɗan abu.
Na gane, eh.
Sai to gaskiya na ji daɗin abun.
Masha Allah, an yi riba.
Na ji daɗi sosai gaskiya.
To, Muna godiya da lokaci da kuka bamu ku zo muka tattauna da ku. Na san watan wataran za mu gaito ku domin a yi dogon bayani. To masu kallo, zan bar ku da kaɗan daga cikin wasan barkwanci na Ɗan Sarai da kuma waƙar Dan Swag. Ina fata za mu kasance da ku cikin ƙoshin lafiya.